Rashin ilimi ko sana'a ga matashi yakan jawo taɓarɓarewar rayuwa tare da yaɗuwar muggan laifuffuka tsakanin matasan, kamar dai yadda a halin yanzu ake gani, biyo bayan ayyukan ta'addanci da ke ƙara hauhawa a Najeriya da ma wasu sassan duniya. Jakadiyar Rediyo da Talabijin ta leƙa cikin birnin Katsina da ke arewacin Najeriya domin ganin yadda matasa ke ƙoƙarin neman na kansu don kaucewa zaman kashe wando da kuma afkawa cikin munanan laifuffuka. To sai dai Jakadiya ta mai da hankali ne ga matasa masu sana'ar wankin babura domin rufawa kansu asiri. Matasan da suka hada da Muttaka da Aliyu Muhammad da kuma Hamisu Muhammad sun bayyana dalilin su na shiga wannan sana'ar.
Asiri. Kada ka zauna cikin unguwa baka da sana'a. Yau a ce an yi da wancan, gobe an yi da wancan, wani abu zai taso a cikin unguwa ya a ce ku da baku za aiki, ku ne masu zaman banza. Dalilin da ya sanya wannan wankin ke shi.
Kaya kamar yanzu muna yin wannan sana'a ne saboda ko da mutum ya yi makaranta yanzu, ba dole zai dogara da gwamnati ba sai ta ba shi aikin yi. Mun zo muna yin ta ne saboda mu ruwa kan mu asiri, ba mu je muka yi maula wurin wani ba, kuma ba mu je muka yi kaskantar da kanmu muka ce wani ya bamu ba. Haka muka hito muna yin ta, muna ruwa ma kanmu asiri, mu taimaka ma kanmu, mu taimaka ma 'yan uwanmu.
Matata ɗaya da 'ya'ya biyu, kuma da su nike ciyar da ita, nike ciyar da su, kuma nike shayar da su har sutura da komi.
Suna bayan waɗannan.
Dr.
To kaga kenan duk wanda Allah ya ba wannan baiwar waɗannan jarin ya taho duniya da su, ƙa'ida ana buƙatar ya amfani da su domin ya biya ma kanshi buƙatun da yake da su na duniya.
Muktar Alkasim malami ne a sashen koyon aikin jarida na Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman da ke birnin Katsina, kuma ya yi mana ƙarin haske akan muhimmancin sana'o'i a tsakanin matasa.
To kaga ana magana da dogaro ga kai shine mutum ya yi amfani da waɗannan jarin da Allah ya bashi, Allah hankali, lahiya, ƙawa, ido, wajen nemo ma kanshi mafita ta buƙatu na rayuwar duniya. Wannan shine a taƙaice abin da ake ce mutum ya dogara ga kanshi, ya amfani da wannan.
Matasan dai sun yi kira ga 'yan uwansu matasa da su rungumi sana'o'i domin biyan bukatun kansu da kuma kaucewa tsugunne-tsugunne.
Kana da rai lafiyarka, amma ka zauna ka ce ina son wani ka taimaka min da kaza. Kai ga wancan ɗan yaro ne ya tashi yana nema da ƙarfin shi, kai kuma da ranka lafiyarka amma baka iya nema.
Ina ba su mai shawarar cewa a daina zama haka na, a nemi sana'a ta hannu ko yaya take, saboda kan mu dogara da gwamnati yanzu, saboda ka yi karatun ma gashi da takardunka da komi baka da aikin yin, ko ba haka ba? Dole ya kamata a ce matasa mun tashi, sana'an nan ta hannu ko yaya take mu riƙa yi, mu ruwa mu kanmu asiri.
Kaga yanzu idan mutum bai hito ya nema ba, yanzu ba lalle ba ne ba kowa ya ɗoka ya baka, tunda ka gani wannan shi ke sanya mutum ya koma ya shaye-shaye ko ya sata, ko tunda bai nema ba kuma bai iya nema ba kuma ya girma.
Idan har ana so a rage yaduwar munanan laifuffuka a cikin al'umma, to ya zama wajibi gwamnatoci su mai da hankali wajen samar da ingantaccen ilimi tare da koya matasa sana'o'i, wanda kuma zai taimaka gaya wajen rage dogaro ga gwamnati wajen samar da ayyukan yi.